Ina yaran Rarara suke? Kuma tagging ɗin Alhikima da Dauda Kahutu Rarara da Aisha Humaira. Da yawa mutane sun fito suna ta ƙorafe-ƙorafe, suna ganin cewar kamar ba ku yi wa 'yan TikTok ɗin gidanku adalci ba. Wannan a zahiri na gaskiya abin da mutane suke iya gani shine kun ɗauko wa'innan mutanen da ake kira da celebrity, 'yan wasan kwaikwayo, za ku yi amfani da su ku ba su abin da ya fi. Abin da mutane suke zargi shine za ku fi ɗaukar wa'innan 'yan wasan kwaikwayon da kuma wa'innan yara naku da kuka zauna kuke ta faɗi tashi tsawon shekara da shekaru. Ma'ana ba wai daɗewa kun fi daɗewa da 'yan wasan kwaikwayo don daɗewa, amma da aka zo wannan gabar, kun san an ce zamani kowa da nashi. Wannan zamanin da 'yan TikTok, yaran nan ko babu komai, Dauda Kahutu Rarara sun tsaya tsayin daka. Akwai wanda a cikinsu da kawai yana zama a cikin tsarin ne don baya da zai yi, amma ba yadda yake so ba. Kusan majority ma. Jama'a, abin kawai da za ku duba ko kuma abin da ya kamata, shi Alhikima da Dauda Kahutu Rarara da kuma Humaira su ne kusan jagororin yin wannan al'amarin. Kusan mafi akasari wa'annan yara don kuske wannan abin. Abin da za ku duba guda ɗaya ne zuwa biyu. A wajen taron da kuka shirya a kwanan nan, akwai wata yarinya, ina ganin waye sunanta ne, ko Farida ko me, na ga ta je za ta yi interview da Prabhu. Yadda ya mata wulakanci, yadda mutane suke mata dariya, yadda su suke ganin cewar ajin su ba iri ɗaya ba ne da wa'innan. Wannan billahi allazi la ilaha illa huwa, da kun san yadda suke kare muku mutunci, wala da kun sha mamaki. So da yawa za mu kira su, ku zo mu je guri kaza, ku zo a yi kaza, ku zo a yi kaza, wallahi su ce su ba za su je ba. Da abin da Alhikima baya ciki, da abin da Dauda Kahutu Rarara baya ciki, za ka ga suna mugun ratse masa saboda irin ƙauna da suke muku. Amma in aka waye gari aka ce an ɗauko yan fim, mu mun san cewar babu yadda za a yi Dauda Kahutu Rarara ya iya aje yan TikTok, ba zai iya aje su ba a wannan zamanin, saboda idan ya yi waƙa, su suke tallata wakan, su suke hawa, su suke amfani da shafukansu wajen yada wannan waƙoƙin su je ko ina a faɗin duniya. Sannan abin da zai baka mamaki shine za ka ga wata waƙan ma kamar an sa talan, ba talan suka aka sa ba, kawai tsabar haɗin kai ne da ƙaure da suke Dauda yasa suke ƙoƙari wajen bakin iya bakin ƙoƙarin su wajen ganin cewar sun tallata wannan waƙar da yayi ta tafi bara. Abin da zai baka mamaki shine akwai challenge da aka sassa kusan guda nawa muna gani, ba a zo an biya wanda suka yi wannan challenge din ba, amma waɗannan yara naku, saboda kima da daraja da suke gani taku, ba su iya fitowa sun yi korafi akan wannan abin da aka yi ba. Ko ina a faɗin Najeriya, ko kuma ce a faɗin arewacin Najeriya, babu inda yaran Dauda Kahutu Rarara ba sa nan, sako da lungu. Kuma za ka ga abin da zai baka sha'awa shine yaran suna bin su sau da kafa. Duk wani mutunci na Dauda Kahutu Rarara kirin suke zana a taɓa su kare. Wayannan yan wasan gwakon za su iya mutanen da komai sai dai a ba su kuɗi. Kuma sannan idan kuka zo kuka haɗa su wayannan da wannan, ba wai muna nufin kar ku zo kar a musu kishiya ba ne, wai kar ku yi amfani da wayannan, a'a, amma ku san mutuncin naku. Wallahi wayannan yaran Dauda sai sun fi maka amfani akan wayancan. So da yawa abin da yasa mutane abubuwan ka suke ɗauka hankalin su, saboda yadda ka nuna karamci, ka ɗauko wanda ake ganin bai isa ba isa. Ka duba waƙa Fatima Mai Zogale, ka duba ka gani lokacin da ka fara aurar da yaranka, yadda abin ya ɗau hankalin duniya. Su yaran akwai wani dafa'i a tattare da su, dafa'inka da jalabinka da nasu in aka haɗa shi ne ya tsaya ya bada citta wannan zamanin Dauda Kahutu Rarara ka kai inda ka kai. Wannan muna kira da Dauda Kahutu Rarara, za a yi wannan saƙon, za a tura mai shi ya je gansa. Ba wai muna kalubalanta ka a mu'amala da yan wasan kwaikwayo ba ne, a'a, a yi mu'amala da su, amma ka nuna musu cewar wa'annan yaran sun ma fi su muhimmanci a gurinka, saboda gudun wulakanci. Sai ka je zaka yi hira da dan wasan kwaikwayo, ya yinka ganin cewar shi celebrity ne, shi waye, yana faɗa, yana ƙoƙarin ya wulaƙanta ma yara.